Ƙanin Mijina, littafi na shida, littafin Maman Shirin. A littafin da ya gabata dai kun ji inda muka yi, kuma kun ji yadda muka kwana, don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bayan gama maganar su, Zuhura ta lallaɓa ta shige cikin ta koma ɗakinta ta shige cikin bargo, ana ta tafka ruwan sama. Ta yi shiru tana tunanin yaranta da Jafar. Ta san ɗakinsu yana zuba yana yoyo, kuma ta san in ana ruwan sama yanzu haka Jafar yana shiga musu ɗaki. Ta san Jafar yana nan idonsa biyu yana ta tiri-tiri yana neman inda zai sanya yara, inda ruwa ba zai dake su ba, inda za su ji daɗin bacci. Ta san ita ma da tuni tana tare da shi tana taya shi. Ta tashi zaune tsakiyar gado, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tausayin rayuwarta da damuwanta suke damunta. Ta san da uwarta na raye kila za ta riƙe mata 'ya'yanta, to yanzu haƙuri za ta yi in ta bari a kai su gidan marayu ko kuma yaya, ko ta koma gidan, komai Suleiman zai mata, ta yi haƙuri. Ta tashi ta shiga Safa da Marwa cikin ɗaki, ta kasa bacci sai da aka gama ruwa. Ta zauna bakin gado ta kishingiɗa, aiko bacci ya ɗauke ta. Tun da ta dawo gida Baffa bai taɓa mata magana akan Jafar ba, babu wanda ya tuntuɓe ta, kuma idan zai fita zai bata kuɗin kashewa, sai kawai ta saki jikinta ta haƙura. Shi kuwa Jafar ya je ya samu ‘'yan uwan mahaifinsa ya faɗa musu su zo su ba wa Baffa haƙuri, amma da suka zo Baffa ya ce sai dai a sakar masa ‘ya, ba zai yiwu ba wallahi, in ba haka ba ransu zai ɓaci. Suka je suka sanar, Jafar ma ya ce wallahi ba zai sake ta ba, sai dai a kai shi ƙaran. Wannan abu ne ya ɓata wa Baffa rai, ya sa wa Zuhura takunkumi, ba shiga ba fita. Safwan ma da yake gidan ya sa aka fidda shi a gidan, aka mai da shi gidan uban shi. Yau ne kuwa ta shirya ta tambayi Baffa za ta je sayayya, bai hana ta ba, ya ba ta mota ta fita ta je ta yi sayayya, duk sayayyan yaranta ta yi wa, sannan ta ɗauki hanyar gidan su Jafar. Tana yin fakin ta ga Nasima da farantin kayan miya a kanta, Safwan da 'yan jarkokin kalanzir za su talla, ga kuma Ramlat na biye da su zugui-zugui. Allah sarki. Tana kallon su ta ja motar daidai inda suke, ta ce ina za ku? Suka yi saurin juyowa don jin muryar mahaifiyarsu. Ummi, ummi, suka faɗi haka tare da sakin kayan talla. Ta buɗe musu mota ta ce ina za ku? Suka shigo. Talla muke yi wa goggo. Talla kuma? Abban ku ya sani? Suka ce a'a, ta ce kada mu gaya masa. Zuhura ta ce wa yake ɗora muku talla? Ta ce goggo. To wa yake muku wanka? Abban mu shi yake mana wanka, yake dafa mana abinci kafin ya fita. Safwan ya shiru ya zura wa umminsa ido, ce ummi kin ga kin huta kin yi kyau, ni kan ke zaman ki a gidan babba, kin fi kyau a can, kin huta da jarabar baban su Nafisa. Kin ga kullun yana hararar mu yana yi wa baban mu jaraba, ke ma idan kika dawo haka zai yi miki ko ma ya dake ki. Ummi wallahi na yi alƙawari idan na girma sai na rama miki, sai na ɓaɓɓalla shi, na taka shi da ƙafafuna, sai na sa bil na masa dukan tsiya tukun. Wallahi muddin na girma sai na rama miki. Ba na son sa, na tsane sa, na tsane sa ko kaɗan ba na son sa tunda baya son mu, saboda jarabarsa. In kika koma ma haka zai ci gaba, ki koma gidan baffa abinki, akwai Allah. Umminmu ta dube su duka, abban yana nan? Suka ce baya nan. Ta ce ta ciro kayan shopping ta ce to ku kai wa goggo ta ajiye wa abbanku, kayan ku ne. Ta rubuta lambar wayar ta ta sa wa Safwan a aljihu, ta ce ka ba wa babanka, ka ji ko? Ya ce to maza ku je ku kai kayan. Suna shiga suka ta figi motar don ma kada su ga tafiyarta. Suna fitowa suka ga ta tafi suka sa kuka. Wasa wasa dai sai da Zuhura ta yi wata 6 a gida. Idan ta fita tana zuwa ta ga yaranta ta kawo musu abin da ya kamata duk ƙarshen mako. Ranar Lahadi kuwa ya ɗauke su, duk hanyar da za su haɗu Baffa ya rufe ƙofar, sai dai a waya kawai, domin Zuhura ya saya mata waya, ita ta saya masa. Yaran nata suka rame sun zama abin tausayi. Ƙarshen sati kuwa da ya zo shiru bai kawo su ba. Ta kira wayar shiru har sai da aka yi sati 3 a haka. Ta kasa haƙuri ta tambayi Baffa za ta je gidan Basira, ya barta. Ta je ta samu Basira ta sanar da ita. Basira ta ce ki yi wa Allah ki yi biyayya, bari na yi wa Alhaji waya sai na je. Haka ta yi ta shirya ta fita ita ɗaya, ta je ta gidan suka gaisa da goggo. Ta ce ta zo ganin su Safwan. Ta ce ai kuwa yanzu Jafar ya fita da su, suna wajen Zuhura. Ke kin kwana biyu baki je ba ne? Tunda aka yi hutu ya ɗauke su ya kai mata. Ta ce oh to shikenan.
Ta yi wa Goggo Alheri ta taho hankalinta a tashe. Ta iso ta sanar da Zuhura abin da ke faruwa. Zuhura ta fashe da matsanancin kuka, shikenan ya cuce ni, ya kai min yara gidan marayu, dama ya ce can zai kai su. Wallahi ba zan yarda ba sai ya damin da 'ya'yana, ko mutuwa zan yi, ko mutuwa ne bai kamata a ce ya kai mini yara gidan marayu ba, saboda bai kamata ba, ko ba ni da masu riƙe mini su. Kuka take dole Basira ta yi ta rarrashinta, amma ta ce bari na tafi gida. Ko da ta je gida ɗaki ta shiga ta yi ta kuka tana faman kiran lambar wayan Jafar. Daga ƙarshe ta haƙura ta ce na san halinsa, ƙarshenta ya sayar da wayan. Ta yi zaune ta ce na shiga uku, ina ma na ji maganar Baffa, da na ji maganarsa da ban shiga irin wannan rayuwan ba. Yanzu da raina ya kai min yara gidan marayu. Ni kam auren Jafar ban ƙaru da komai ba sai ɓacin rai. Sai a yanzu zuciyarta ta yi mata ƙunci, ta ji ta kasa samun nutsuwa. Lalle za ta koma gidanta ko da Suleiman kashe ta zai yi. Za ta je ta reni 'ya'yanta. Zuciyarta ta toshe, ta soma karanto addu'ar ƙuncin zuciya tana la ilaha illallahu azimul halimul, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah mai girma, wanda ba abin da yake girmama a gare shi. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Ubangijin al'arshi mai girma. Babu abin bautawa da gaskiya sai Ubangiji Allah, Ubangijin sammai, Ubangijin ƙasai, Ubangijin al'arshi mai yawan baiwa. Ta ci gaba da addu'arta, Allahumma ajirni fil musibati wa aklufni khairan minha. Ta yi ta addu'o'i ba kaɗan ba. Ta daɗe tana maimaita addu'o'in nan sannan ta samu nutsuwa a hankali. Wayarta da take yashi kan gado ta soma ƙara. Tana duba ta ga Hajiya Umma ta ce, tana ɗauka sai ta sa mata kuka ta ce lafiya Zuhura? Ta ci gaba da kuka ta ce yaya Umma ki taimake ni, ki taimake ni, rayuwata ta yi mini tsami. Ikon Allah, to zan turo Anas ya ɗauke ki, in ji dalili. Bari na kira Babba na ce zan turo a ɗauke min keki kwana 2. Idan ya amince yanzu za ki ga ɗan aike. Cikin shekar kuka ta ce to. Misalin 5 na yamma ta shiga gidan Hajiya Umma, ta dube ta a falo tana kanta shiga falon ta tare ta tana cewa Zuhura lafiya, kin tsinkar min da zuciya, me ke faruwa ne? Ta dube ta cikin kuka ta ce ni dai zan koma gidana, don Allah ki sa baki na koma gidana saboda yarana. Hajiya Umma ta yi turus ta ce kin ji min shashancin banza, wannan ne yasa kika tada hankalinki? Ta ce wayyo Umma, Hajiya na shiga uku, wallahi zan haɗa kayana na koma gidan mijina. Lallai ko da kin zama sokuwa wawuya. A nan ta ce ya fa kai min yara gidan marayu, ba shi da mai riƙe min su. Ɗan Hajiya Umma ya ɓaci ta ce lallai yayi abin da bai kamata ba, mu zai wulaƙanta. To yanzu ko ni ba zan riƙe 'ya'yan nan ba? Dole hankalinki zai tashi, amma ki yi haƙuri zan karɓo miki su, gobe zan je na same shi. Kwanaki biyun da Zuhura ta yi gidan Hajiya Umma an je neman Jafar ba a san har ba a san iyaka ba, amma ba a same shi ba. Kai magana har sai da ta isa kunnen Babba, har ma mahaifiyarsa ta sani, ita ma ta yi takaici ba kaɗan ba, in dai har ya kai yaran nan gidan marayu. Mahaifiyarsa sai da ta yi kuka ta ce oh ni na ga ta kaina, Sule ya wargaza min gida. Ɗan uwansa shi kuwa yana zaune da matarsa lafiya. Sai ta ba su haƙuri da alƙawarin duk inda yaran nan suke za ta je ta sa ya dawo da su. 12 na dare ta yi alwala tana na filfilu ta ji ƙaran wayarta, ta yi mamakin yadda ta manta ta bata kashe ta ba. Honi je ta faɗi haka tare da saurin rarumar wayar ta ce honi je, ya za ka yi mini haka? Me yasa ka yi haka? Na kula kin manta cewa ke matar talaka ce, domin a yanzu baki damu da rayuwar mu ba ni da yarana, domin akwai zalunci a cikin raba mu da ake so a yi. Kin san akwai cutarwa a gare ni. Wata 6 ba kwana 6 ba ne, an zalunce ni, an raba ni da iyalina, an tauye ni. Ko kina son na fara bin mata ne saboda kin san na saba zama da ke, mace ɗaya ke ɗaya ce. Idan aka raba mu saboda an fi ƙarfi na ne, shi yasa na kai yaran gidan marayu. Yanzu haka na so na yo miki waya ne mu yi sallama saboda zan tafi Sudan, domin Muhammad Ali ya aiko min da kuɗi zan je can. Ta fashe da kuka, da gaskiya rana na gidan marayu, ka da min da ‘'ya'yana, iyayena za su riƙe min su, ba zan ba su su ba saboda ni ba soko ba ne, su su hana ni ‘'yarsu, ni na ba su ‘'ya'yana. Yanzu honi zai Ya kake so na yi? Yadda kika ga dama, yadda kuma kika ga za a yi. Na baki kwana 3, ki dawo gare ni, ni da 'ya'yana, ko na bar miki ƙasar, kuma wallahi kin rabu da mu har abada. Ya kashe wayar gaba ɗaya. Rannan ta kasa bacci, ba ta ma tunanin me za ta yi. Ta rasa yadda za ta yi. Shin menene abin yi yanzu a gare ta? Da safe Yadin ta samu ta ce, Yadin, ka ji wani abu magana? Ya ce, wallahi har sawa muka yi, ko gilmawarsa aka gani a gaya mana, amma abin ya faskara. Tana kuka ta ce, to ba ku yi waya ba ne? Ya ce, ki yi haƙuri. Ta ce, to shi kenan, ga yadda muka yi da shi. Da yamma babba ya dawo ta same shi, ya ce, ya kike so a yi masa? Ya rufe ta da faɗa, ya ce ta rabu da shi, Allah ya bata wasu 'ya'yan tunda hakan ya zaɓa. Ya je ya yi duk abin da zai yi, shi ma ya san hanyar da zai bullo masa. Ki yi haƙuri, zan karɓo yaran ne, zan riƙe miki su, kin ji? Kar ki damu. Ranar dai da Jafar ya ɗiba mata ta cika, bata yi shawara da kowa ba, ta haɗa ya nata ya nata ta koma gidan mijinta. Goggo na tsakar gida ta ji sallama ta shige. Ta je an sa wa ƙofan ta kwaɗo, ta je ta sa aka ɓalla aka gyara abinta. Misalin ƙarfe 10 na dare ya yi waya ce, alƙawarin mu ya cika. Ta ce, kana ina? Ya ce, oho. Sai honi je, na yi missing ɗinka kai da yara, ba zan iya rabuwa da ku ba. Ina kwance ɗakinka tun rana na da ina jiranka. Da gaske? Ce wallahi da gaske nake. A gida kuwa tun yamma aka kula bata nan. Babba sa ya dawo aka yi ta neman ta. Bata fita ko ina ba, bata faɗa wa kowa inda za ta ba. Ya buga wayarta ta ɗaga, ya ce, ina kika shiga Zuhura? Ta ce, ina nan ina zuwa. Maza ki dawo duk inda kike. Ta ce to. Take ta kira Yadin, ta ce, Yadin, ni na koma gidan mijina tun da rana, ba zan iya rabuwa da yarana ba. Yanzu babba ya mini waya, ka faɗa mishi na dawo, ka faɗa mishi inda nake. Ya ce, kina so na faɗa masa? Amma Zuhura kin yi babban kuskure a rayuwa. Ta ce, ya kuke so na yi da raina? Yaran nan su kaɗai ne gatana, ba zan iya rayuwa babu su ba, ba zan iya bari rayuwarsu ta salwanta ba. To ni dai ba zan faɗa wa babba kin bi mijinki da 'ya'yanki ba. Sai saurin kashe waya ta kira Hajiya Umma, ta ce, ya Umma, dan Allah ki taimake ni, ya aka yi Zuhuran babba? Ta ce, yau na ɓata wa babba rai, wallahi na dawo gidan mijina ba tare da yardan kowa ba. Ki yi haƙuri ki taimakin ki faɗa masa. Ta kashe wayar ta gaba ɗaya don gudun bibiya. Ran babba kuwa ya ɓaci sosai. Misalin 11:30 na dare ya shigo gidan, ya same ta zaune ta yi tagumi, ya sallama ta amsa, ya samu wuri dab da ita ya zauna, ce, ya aka yi kika dawo? Ta sa masa kuka ta ce, ka yi haƙuri, ka sa ni na ɓata wa iyayen na rai, na rasa ya zan yi, inda zan sa kaina, ya zan yi da kai Jafar? Ya yi tsitin ya ce, babu wanda ya san kin dawo kenan? Ta ce, babu, na yi waya dai na ce su faɗa musu na dawo gidan mijina. Na gode, ni ma gobe zan ɗebo yarana. Misalin ƙarfe 9 na safe babba ya iso gidan. Kai tsaye shigo har cikin gidan. Hankalin Zuhura ya tashi da yadda ta ga fiskan babba. Taimakon Allah ɗaya da ya yi a lokacin babu kowa a gidan. Suleiman da matarsa sun fita da wurwuri, sammako suka yi za su je anguwa, sai goggo ita kaɗai. Babba ya ce, Zuhura kenan, kika tashi kika dawo ɗakin ki babu yardan mu, saboda Jafar ya yi miki huɗubar maza, kika ɗauki huɗubar maza da ya miki. Ki sani daga yau ba ni ba ke, kada ki kuskura ki sake takowa gidana, kada ki je gidana, ki zauna gidan mijinki, ba ni ba ke, babu ni a lamarinki. Duk abin da ya same ki, ki tsaya ke da mijinki, ya tsaya miki, ya miki da abin da zai miki. Tana kuka tana ba shi haƙuri, ka yi haƙuri babba, na yi kuskure. Ya yi banza da ita, ko sauraron ta bai bai juya. Ranan haka suka ini babu kuzari, jikinta ya mugun sanyi. A yanzu ne ta yi nadama, ta rasa yake me yake fuskanta akan son zama da Jafar. Goggo kuwa hankalinta ya tashi ba kaɗan ba jin hukuncin da abban Zuhura ya yanke. A lokacin ko ta kira Jafar ta ce, magana ta gaskiya Zuhura na son ka tsakani da Allah, dan Allah ka riƙe yarinyar nan amana, ka yi duk iya bakin ƙoƙarinka don ganin ka faranta mata. Wannan kaɗai za ka yi ka faranta mini. A yanzu na fahimci komai, kuma komai ka zama kada ka wulaƙanta ta, don Allah ka riƙe ta amana, domin Zuhura masoyiyarka ce da gaskiya ko bayan raina.
Ya amsa da to goggo. Wannan kenan. Kwananta 2 da dawowa yara suka dawo, ashe da ma gidan Muhammad Ali ya kai su saboda ya dawo Najeriya, yanzu suna rayuwa.
Daidai ta talaka za su ci sau uku a rana, ko dai babu daɗi. Yaransu suna karatu a makarantar gwamnati, sai Islamiyya da Safwan yake zuwa, yana da haddar izu 10 a ka, shekaransa 8. Bata wani daɗewa da dawowa ba ta sake samun ciki. A yanzu biki ko suna na zuri'arsu an daina ma gayyatar ta, babu mai sa saurara mata sai Hajiya Umma, sai kuma Yadin yanzu zuwa yanzu sai ko Nazir. Takan je gaida Baffa, amma da zaran ya amsa zai tashi ya shige ya barta, sai dai idan ta gaji da zama ta sauko ta yi sallah da mutanen gida, ta gaishe su ta dawo. A yanzu Suleiman ma baya shiga sabgarta, sai dai kawai ya sa matarsa ta yi ta tsokananta iri-iri. Ga habaici, Salma babu mutunci a gurinta, mace ce mara son zaman lafiya, ga yawan dukan su Safwan, amma yaranta ko mugun kallo ba ta yi musu. Gashi ta sa ‘'ya'yanta sun raina Zuhura, musamman ma babban ɗanta, don ya fi kowa ƙuncin zuciya da mugun rai a gare shi. Safwan turan da Suleiman ya yi musu wannan dukan shi kenan yaron nan ya samu matsala, yana yawan ciwon kai ba kaɗan kaɗan ba. Ba sa rabo da zuwa asibiti. Ta je ta kai shi asibiti, ta bar su Nasima a gida. Wata ƙawarta ta zo saboda goggo ba ta nan, ta je Garko. Sun dawo asibiti ta ga ƙofar gidan a cike, ashe wai gobara ce ta kama gidan, motocin 'yan kwana-kwana suna kashewa. Sai da aka kammala ta shiga ciki, komai nasu ya ci wuta, babu komai. Bata ko tsinke bata ɗauka ba. Gobarar kuwa ta yi komai, iya ƙasa ne ɗakunan, iya ƙasa ne kawai gobaran bata ci sama ba. Ɗakunan su Zuhura ne, sai kuwa na goggo. Zuciyarta ta buga da ƙarfi, ko hankicif bata samu ba a cikin ɗakinsu. Komai nasu wuta ya lashe, kayansu sai na jikinsu. Mutanen unguwa suka taimaka aka kwashe kayan. Da daddare suna soro ita da yara, don Jafar ma baya nan. Ya dawo. Suleiman ya zo ya wuce su sau biyu yana taka mata kafa, bata kula shi ba. Jafar yana dawowa ya dafe kai yana ta addu'a da suka sauko a gare shi, ya ce, "Zuhura, sannu kinji." Ta yi murmushin yaƙe ya ce, "To yanzu ina zaki? Gida zaki je ko kuma yaya na kai ki?" Ta yi saurin kallonsa ta ce, "Ka san abin da kake cewa kuwa? Ai duk tsaurin idona ban isa na nufi gidan Baffa ba. To ya za a yi kenan?" Ta ce, "Mu kwana a soro, zuwa gobe mu gyara ɗaki ɗaya da za mu kwanta a ciki." Sai a soro kuma, Zuhura? Ta ce, "To yanzu ya za mu yi? Rayuwa ce ai, ba yadda ba a yi, ba yadda ba za ta yi da bawa ba." Kwanan su 2 a soron nan kafin a gama gyara ɗaki. Zance ya gama cika unguwa, duk masu zuwa jaje a soro suke samunta. ‘Yan unguwa suka yi ta kawo musu kwancen kaya, wasu kuma sababbi. Bata aika gida ba domin tsoron Babba da take ji, ta san komai na Allah ne. Aka yi wa ɗaki ɗaya filasta, aka yi fenti, aka gyara. Ita kuwa goggo ‘yan uwanta sun ce ba za ta dawo ba, amma Suleiman da ya gyara mata ɗakinta sun takura sai da ta dawo. Suleiman ko jaje bai musu ba, bare a sa ran zai ba su wani abin. Ranar wata Asabar da safe ta shiga banɗaki ta kai wa Jafar ruwan wanka kenan. Ta fito, shi kuma Jafar ya shiga wanka. Safwan ya shigo da gudu, Khadija ta biyo shi tana kuka. Zuhura ta ce, "Mai kamata?" Ta ce, "Zagi na ta ne kuma na dake ta." Tana cikin yi masa faɗa bai kamata ba, Salma ta zo ta ɗauke shi da mari. Zuhura ranta ya mugun ɓaci, ita ma ta ɗauke ta da mari. Kafin ta farga, ɗan Salma babba ya mare ta. Suleiman ya ce, "Ka yi daidai da karama wa uwarka." Kafin ya gama rufe baki, Zuhura ta juya ta ɗauke Suleiman da wani wawan mari, ya dafe kuncinsa saboda marin ya shige shi. Ya ce, "Kin riƙa, yanzu ne na tabbatar da haukanki ya fi haka, za ma ki abin da ya fi haka." Shi kuwa Saminu babban ɗansa ya sa kuka ya ce wallahi sun ba zai yadda ba sai ya kashe Zuhura tun da ta daki babansa da mamansa. Salma ta zage ita ma suna ta masifa wai sai sun dake ta. Jafar ya fito, yana fitowa ya ce, "Zuhura, idan har kika kuskura kika sake magana a nan a bakin aurenki." Din ya faɗi haka ne sa Suleiman ya ce, "Yayi mai dogon gemu kika yi wa, ba ni ba." Ita kuma ta ji ba za ta iya daurewa ba, ta ce, "To gwanda ni babana ya tsai da sunna, uban wani kuma fa a haka ya mutu." Nan da nan faɗa ya kaure, suka yi wa juna rotse-rotse. Goggo ta shigo, da yake ba ta nan ta je unguwa, ta ce, "Shikenan kun kashe ni, don haka kowace ta tafi gidan ubanta." Salma ta ce, "Ko baki faɗa ba dole mu tafi." Zuhura ma ta haɗa kayan yaranta da yaranta ta fice, tunaninta ma ina za ta. Gashi Jafar ya ce idan ta sake magana a bakin aurenta.
Kuma ta sake, don haka ta saku kenan, yanzu saki ya yiwu. Ya biyo ta a baya ce, ina zaki? Ta ce, inda ka auro ni mana. Ba ka ce idan na sake a bakin aure na ba ka yi, ka sake? Ya ce, in jiwa, ni ban sake ki ba, igiyar aurenmu yana nan, yanzu na fara rikonta. Na faɗi haka ne don na yi miki barazana. Na yi haka ne don na yi miki barazana, don na faɗa miki haka saboda ɓacin rai ne, amma ni ban sake ki ba.
Gama maganan ta ke da wuya ta juya ita da yaranta suka nufi gidan Baffa, amma sai ta kasa shiga gate ɗin gidan. Da yake akwai wani gida opposite ɗin gidan, gida ne da ake gininsa ko kuma in ce kango. Suka zauna ita da yaranta a gurin, a nan suka ine, ba su ci ba, ba su sha ba har magariba. Sai dai mai gadin gidan yana kula da su, sai dai bai gane ko su waye ba. Can bayan sallar isha ta tayar da sallar isha'i kenan, sai ganin Baffa kawai ta da tocilan a hannunsa yana haska su, yana cewa, baiwar Allah, lafiya kika ɗebo yara kuka zauna a gurin nan, baki tsoron wani abu ya cuce ku? Kin san yadda duniya ta zo ta lalace yanzu? Haba, kuka ta saka ta ce, Baffa, ni ce, ni ce Baffa. Ya ce, Zuhura, Zuhura, ke ce a nan? Saboda me kika ki shiga gida? Ta ce, Baffa, ina jin tsoro, na ɓata maka rai. Me zan yi miki? Me za ki yi min Zuhura na ki karɓan ki? Ya kira mai gadi ya ɗauki wasu yaran, ya ɗauki shi ma ya ɗauki ɗaya, in ta ɗauki ɗaya, suka shiga gida. Hankalin Babba a tashe yake, ya ce da maza maza a tashe su su ci abinci, saboda ba yadda suka ci, ga yadda yunwa ya dame su, baccin dole. Aka gyara musu ɗaki, hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. Aka yi musu wanka, da safe suka shiga gaida Babba, sannan ya tambaye su abin da ya faru. Ta sanar da shi yanzu komai. Ya ce, yanzu kenan kina nufin babu auren ko kuma? Ta ce, ya ce wai shi da wasa yake, barazana ya yi, aurensa bai ma sake ba, yanzu ya fara riko. Ta ce, kira mini shi a waya, ki ce ina son ganin sa. Jafar aka sanar mishi da sako. Misalin 11 na rana suka gaisa da Babba. Bayan ya iso, Babba ya ce, na baka nan da sati ɗaya, ka je ka nemi duk inda za ka sa Zuhura. Idan kuma baka samu ba, to ka tabbata ka zo min da takardar sakinta sati ɗaya. Ya wani irin jin wuta ya ɗauke masa, gumi kawai yake fitowa daga jikinsa. Ya ba ta tausayi sosai, ya miƙe ya sa aka yi kiran Zuhura. Ta ce, gani. Mace, ki taya ni da addu'a. Ta ce, honi je, ina za ka samu kuɗi? Kawai mu yi haƙuri da junanmu. Kai ma idan ka rabu da ni ƙila za ka samu sauƙi, ni ma na samu sauƙi, mu huta kawai. Ya juyo a ɗan zabure ce, Zuhura, wato kin gaji da ni kenan. Zuhura, na san kin yi ma, kin yi ƙoƙari. Idan da wani ne, wata ce, ba za ta yi haka ba. Idan sakin kike so ki sanar da ni, idan har shi zai sanya ki a farin ciki zan iya yi miki. Ta yi shiru ta ce, wani zai kenan, ka je Allah ya shige mana gaba. Amma ina ga da haƙurin muka yi zai fi. Kullum zai zo da safe, zai zo da rana, zai zo bayan sallar isha. A gidan Babba bai sauya mata ba komai, ita da yara duk abin da suke so yana musu. Kuɗi kuwa ya bata ne ta je ta siyo kaya saboda ba su taho da kaya ba. Ta je ɗakin Babba hira, ta ce, Babba, ina so ka bani adireshin dangin mamana, ina so in je in gansu. Babba ya ce, kar ki damu, zan kai ki, na fi so sai kin dawo asalin zuhuran ki na da, sai su ganki da ke da 'ya'yanki cikin ƙoshin lafiya. Ta yi murmushi ta ce, Babba kenan, ina matar talaka ta ga jin daɗi a rayuwa? Ai ni na fidda rai da wani jin daɗi a rayuwata. Ya ce, haba Zuhura, ai ba za ki taɓa yanke ƙauna ga rahamar Ubangiji ba. Ni kuwa mijinki ba shi da matsala da mahaifiyarsa? Anya kuwa babu wani lamari? Na ga abin naku babu sauƙi. Sau nawa nake nema masa aiki, amma abu ya gagara. Allah zan iya yin komai a kanki, amma abin sai ka ce da sihiri a ciki. Kuma na so na yi abin da ya kamata, ba sau ɗaya ba na sha ina so na yi masa alheri, sai ki ga wani abin ya zo ya ƙindaye ya hana. Amma dai yanzu gidana da yake bayan wannan gidan nawa, kusa da gidan Anas, za ku shiga ciki, na ba ku shi halak malak ku zauna. Ya ɗauko takardun gidan ya ce, idan ya zo sai ki bashi.
Daɗi ya kama Zuhura da ya zo ta ce Baffa ya ce ka je. Gaban sai faɗi amma ya daure ya je. Yana zuwa suka gaisa, ya gaya masa abin kenan, abin da ya faɗa. Ya faɗaɗa bakinsa da murmushi zuwa fara'a, ya yi murmushi ya ce, na gode Baffa, na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya ja kwana. Sai kuma ya ɗauki takardun ya ce, ka yi haƙuri Baffa, na gode. Gobe zan ɗauki Zuhura da yara saboda na kama mana gidan haya, za mu tare. Baffa ya ce, Jafar kenan, ba za ka karɓa ba? Ya ce, na gode kawai Baffa, ba wai ba zan karɓa ba ne, ka yi haƙuri. Ya tashi, Baffa ya bi shi da kallo da mamaki. Washe gari aka je ɗiban kayan Zuhura, suka ga wayan sai ɗan abubuwan da suka kashe suka zo, ana ta mata faɗa, ta ce gobara muka yi. Suka koma wani gida daban da ya kama. Wata mace ce mai gidan, sai kuma mijinta ya rasu ya bar mata gidaje, tana da 'ya'ya. Mace ce wacce suke da kuɗi, gidan waje gida waje waje suke da su, ɗakuna biyu da kicin, kowa ƙofarsa daban, ɗaki da kicin da kowa da komai, kowa ƙofarsa daban ɗaki. Allah ya haɗa jinin matar nan da na Zuhura ba kaɗan ba, dan tana da matuƙar kirki, komai suka ci a gidan sai sun ba su. ‘Ya'yanta na son ‘ya'yan Zuhura, su ma sun shaƙu, ita ma tana son su, tana ƙaunar su a zuciyarta. Sai da suka dawo ta ce, Honi zai, me yasa ka ƙi karɓan gidan da Baffa ya baka? Ya ce, mu bar maganan kawai Zuhura. Ta ce, to ya aka yi ka kama gidan haya? Mashin ɗin na sayar, ban cika mata kuɗin ba ma. A yanzu wahala ta daɗu, saboda a yanzu suna da matsalar gidan haya, gashi ba mashin, abinci kuma ya zama yana yi musu wahala. Akwai ranar da suka kwana suka ini ma ba su ci ba, yara suna kuka har suka kasa bacci. Suka yi lamo-lamo, ta sa shi a gaba ta ce, yanzu da ka karɓi gidan nan za mu wahala haka? Ta fashe da matsanancin kuka har Hajiya tana jin sautin kukanta ta shigo ta ce, lafiya? Suka yi duru-duru, ta ce, lafiya? Ya ce, na rasa me ya same ta. Hajiya ta sa Zuhura a gaba ta yi ta mata faɗa, matasan wurin nan yaranta haka suka fita, ta sa suka je, ta fita ta ja yara ta haɗa su a wurin mai shayi da yake da safe ne. Yana fita Zuhura ta ci gaba da kuka. Ya dube ta ya ce, maganar gaskiya Zuhura, bani da kuɗi, bani da hanyar su, ga cikin ki ya soma girma, bayan hana ki neman kuɗi ba zan hana ki neman kuɗi ba, idan kina da hanyar yin sana'a kowace iri ce na amince ki yi ta. Ta yi ta kuka. Da ya faɗi haka washe gari ta tafi bakin asibiti ta sai da ‘'yan kunnenta da yake maƙale a kunnenta, wadda ta ɗan zamanta a gida ne ta same shi da tsadansa. Ta tafi kasuwar Kofan Wambai ta sayo ‘'yan kunnaye da sarƙoƙi. Washe gari kuwa ta fara fita tallan sai da ‘'yan kunne da kanta, tana shiga gida-gida tana ciniki ba kaɗan ba. Sai yamma za ta dawo ta sayo kayan miya da na abinci. Ta zo ta ɗora abinci ta girka. Ya shigo ya ce, kin dawo? Kuma ina kika je? Ta ce tallan ‘yan kunne. Ya ce, talla kuma Zuhura, wani irin talla? Haba Zuhura. Ta ce ‘yan kunne mana. Jafar ya sa kuka ya ta ce, don Allah honi je, za mu zauna da yunwa ta kashe mu ne? Ka yi haƙuri, shikenan, Allah ya sanya albarka, ba yadda zan yi. Haka take tallan ‘yan kunne koyaushe daga wannan unguwa zuwa wancan unguwar. Allah kuma ya sa wa abin albarka. A ciki za su ci, za su sha, za su biya kuɗin islamiyyar yaransu, za su yi wani abin. Shi kuwa Jafar da mutuwar zuciya ta same shi, baya can baya komai, ba shi da aiki sai dai kawai ya ci ya sha, idan ba shi da na kashewa tana cikin damuwa. Duk ‘yan uwanta babu wanda ya san halin da suke ciki a yanzu sai ita da shi. Yau da gobe aka ce sai Allah, jari kuma ya karye ya ƙare. Kwana biyu bata fita talla ba. Suka je gida suka ini, ta tambayi anti suna da tsaki, ta ce akwai, ta samo shi ta rabin, ta samo rabin buhu ta zo da shi suke aiki suke dafa su ci. Da ta taho suka haɗu da ya Abbas ya ba ta 5,000, ta sake ɗaura jarin tallanta. Cikinta ya tsufa, tana yawo. Da ya gama girma sosai sai bata cika yawo ba, kuma ranar idan ta fita haka za ta dawo wani lokaci. Wata rana ta fita ko karyawa bata yi ba, ta yi yawo ta yi yawo.
Ko ƙwandala ba ta yi ba. Ta samu guri babu kowa, ta zauna ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ta yi kuka har idon ta yi zafi. Ta ga wani mutum ya zo shigewa, ce, "Lafiya kike zaune a nan babu kowa kike kuka? Haba yarinya, ki tashi." Ta ɗago kai ta dube shi, ta yunƙura ta miƙe. Ya sake kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ki tashi ki je. Allah zai rufa miki asiri, ki dogara ga Allah. Allah zai sanya miki albarka a lamuranki. Ki bar kuka, Allah zai taimake ki, kukanki ya ƙare. Ki je, ke dai ki ci halak, ki kiyaye haram, kin ji?" Ta kaɗa kai, ya ce, "Je ki, Allah ya sa miki albarka." Ta tashi ta yi gaba, ta yi godiya, ta ci gaba da tallanta. Cikin ikon Allah kuwa ta yi ciniki ba kaɗan ba sosai. Tana zuwa gida ta samu gidan fes a share, Jafar shi yake mata shara. Allah sarki, rayuwa kenan. Har yanzu fa kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Ƙanin Mijina, littafin Zahra'u Baba Ya Ƙasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringin Maman Shirim ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu game da sha'anin rayuwa. Kun ji yadda ta kasance. To don Allah mu je zuwa. Jafar shi yake mata wanke-wanke, yake mata shara, yake mata wani abubuwa, girki da wankin yara. Idan ta ja ta tsora sai ta ce, "Oh, an yi musaya, na zama mijin, ka zama matar." Sai dai su yi ta dariya kawai. Tun da suka tashi, Suleiman babu, babu shi babu su, ko Jafar baya magana da shi. Komai sai ya zame musu babu ruwansu ba ruwansa da shi. Asali ma bai san gidan da suka koma ba. Babu komai. Idan ya samu danginsu, idan sun haɗu da Salma ko ta gaida ta, ba za ta amsa ba. Me zai faru? Safwan ya tashi da wani irin mummunan ciwon kai wadda dama yana fama da shi tun dukan da Suleiman ya masa. Hankalinta ya tashi domin duk kuɗinta ta je ta siyo kayan 'yan kunne, kuma bata daɗe da siyowa ba. Gashi a hakan kuma ta saya wa Jafar mashin da yake a yanzu abin ya bunƙasa, har atamfa tana sayarwa saboda Allah ya sa mata albarka a ciki. Suna haka kuwa sai abu ya faru, ya soma suma. Suma. Take ta sanar da Hajiya maƙociyarsu abin da ke faruwa. Hajiya maƙociyarsu ta sa aka kai su asibiti da kanta, nan da nan aka ba su kwana. Aka rubuta magunguna masu tsada, likita ya ce ki je ki siyo magungunan nan, suna da tsada. Ta fashe da kuka, nan da nan ta je gida. Abin haushi bata samu kowa ba, babu kowa a gidan. Sai ta je gidan su Jafar ta faɗa wa mahaifiyarsa, ta ce gashi kuɗin hannuna 500 ne. Za su tafi kenan sai ga Suleiman, ta faɗa masa sai cewa yayi ina ruwansa. Ta juya a fusace, sai kuma komai ta tuna sai kawai ya ce mu je. Suna isa likitoci suna kansa sun rufe ta da faɗa, ai kafin ma su yi wani yunƙuri Safwan ya cika. Zuhura a rikice tana kuka, da ƙyar aka riƙe ta aka sa ta a mota. Suna isa gida suka tarar da Jafar zai bi su asibiti. Ana cewa yaron ya rasu, Jafar ya yanke jiki ya faɗi sumamme, har sai da aka kai shi asibiti. Zuhura ta fi shi ƙoƙari, Zuhura ma kanta ta shiga wani yanayi, bata dawo hayyacinta ba. Ta yi kuka ba kaɗan ba, ta yi kuka. Duk wanda ya san mutuwan yaron da take da shi to zai tausaya mata. Zuhura ta ji mutuwan nan domin mutuwan ta daki zuciyarta. Babba ma kansa mutuwar ta yi masa fyaɗar ƙyanda. Haka suka gama zaman makoki, kowa ya tausaya musu. Rannan da suka je gaida Goggo sai ta samu Suleiman a ɗaki ta ce ina kwana? Ko kallon ta bai yi ba. Goggo ta ce baka ji ana gaishe ka bane? Ya ce na ji, uwar 'ya'ya mata. Zuhura ta kasa haƙuri ta ce ka gaya mini bolar 'ya'ya mata. Ina addu'ar Allah ya sanya musu albarka. Ita da matarsa lokacin ta'aziyya bata je mata ba, sai ran da suka yi uku, kuma ko minti 5 bata yi ba ma da ta je.
Ta fita abinta ta yi gaba tana cewa Allah ya ji kansu. Ta miƙe ta tafi. Idan ta ga ƙawayen Zuhura sai ta ce, "Oh, kuma Safwan ya mutu ashe?" Sai ta fashe da dariya. Mutuwar Safwan ta girgiza Zuhura ba kaɗan ba. Sam duk abin da take yi ta daina, sai da Baffa ya zo ya sa ta a gaba ya mata faɗa ba kaɗan ba da nasiha. Ta rame, ta ƙanjame, ta fita hayyacinta ainun. Ranar wata Asabar ya yi wa mahaifiyar sun bar mahaifiyar Jafar. Asabar ke da wuya, Allah ya yi mata rasuwa sakamakon wani zazzafan ciwon kai da ta yi da shi. Mutuwar nan ta shige su ya gigice ba kaɗan ba. Suka tafi gidan mutuwar saboda Zuhura da Salma ba shiri suke ba. Tunda suka je magana ba ta haɗa Zuhura da Salma ba. Suleiman da daren ta yi masa ta'aziyya ma bai amsa ba. Ranar sadakar uku sai ga Khadija ‘yarsu ta fasa wa Nasima kai. Jini na zuba, Zuhura ta rikice sosai ta ce, "Saboda me kika tsaya har ta fasa miki kai?" Shikenan, Allah yana gani. Ai kuwa jama'a kamar jira suke ‘ya'yan Salma suke, sai zagi, ita ma ta rama. ‘Yan uwansu Jafar da yayar babarsu, wato babban mai bin babarsu, ta ce, "Wato mutuwan nan bata shafe ku ba, mazan ku aka yi wa mutuwa ko? Ai uwar miji uwa ce, ko uwar miji ba uwar ku ba ce? Kowace ta zo ta fita daga gidan nan." Ashe bayan tafiyarsu ‘yan uwansu sun tattauna, aka ce ranar 7 a haɗa su a musu nasiha da faɗa. Hakan ce kuwa ta faru. Ranar 7 aka sanya su a gaba, har da mazansu aka soma nasiha. An fara nasiha kamar da gaske, amma sai abin ya zama da cin fuska, domin da farko dai kamar da gaske suke nasiha. Sai wata cewa ta yi, "Jafar, kai ne babba, amma ka koma shashasha kuma ƙarami." Ku ji wani rashin gaskiya don girman Allah a nan, da kuma rashin ganin darajar ɗan adam. Abin da ya sa na ce kai ne babba kuma ƙarami, ka koma ƙarami ka zama shashasha, shi ne Suleiman dai ƙaninka ne, amma ya riga ka aure, shi yasa ya ƙwace girman. Ke kuma Zuhura kin san dai Salma ta girme ki, dole ki bata haƙuri. Zuhura ta haƙura don a zauna lafiya, ta ce, "To na yi ji, ki haƙuri." Ta ƙi amsawa. Shi ko Suleiman ya ce, "Wannan yarinya muguwa ce, azzaluma ce, ba ta ƙaunar mu ko kaɗan, don haka na tsane ta. Ban taɓa ƙin wani abu a duniya kamar ta ba. Ba na son ta, ba na ƙaunar ta, ba na kuma ƙaunar abin da ta haifa, saboda muguwa ce na gaske sosai da sosai." Yana gama faɗan haka kuwa ya fashe da wani irin matsanancin kuka, yana kuka, yana kuka, duk hankalinsu ya tashi. Aka shiga rarrashinsa saboda an ga magidanci yana kuka. Zuhura zuciyarta ta toshe, ta kasa fahimtar komai, hankalinta ya tashi, damuwa, baƙin ciki duk suka shigo musu. Ita da Jafar suka yi tsilli-tsilli suna kallon ikon Allah. Nan take aka fara ana aibata ta, tana ji tana gani. Dole ta tashi kawai ta kwashi yaranta ta bar gidan. Ta yi kuka ba kaɗan ba, ta yi kuka sosai, ta yi kuka mara iyaka. Ƙanin mijinta baya son ta, ya tsane ta, ya tsane ta, ya haɗa ta da danginsu, su ma ba su son ta, sun tsane ta. Da ƙyar Jafar ya rarrashe ta ce, "Zuhura, ina son ki, zan ci gaba da kuma son ki. Na san kin min halacci. Suleiman ba ke ce baya so ba, ni ne, ni ne baya so. Kina ji fa har ‘'ya'yana ya ce baya so." Sai shi ma ya fashe da wani irin kuka. Ita kuwa Zuhura kuka har suka yi ta yi, suka yi ta yi, babu mai rarrashin wani, ita da shi duka suka yi ta kukansu. Ta kasa haƙuri ta tafi gidan Din, ta sanya su a gaba ta sa masa kuka, ta sanar masa da halin da ake ciki. Ya ce, "Na shige su. Don Allah ne ka, wai wannan ƙanin mijin nakin me kika masa ne? Ya ishe mu gaskiya. Ya za a yi hana ki kwanciyar hankali da mijinki? To dole yanzu mu ɗau mataki, mu san abin yi. Dole za mu san abin yi, mu san meye matsalar. Mu je mu same shi, idan wani abu kika yi masa, a yi miki faɗa, ki ba shi haƙuri, ki daina. Saboda abin ya isa haka. Muna son ki fa, ba wai ba ma son ki ba. Don haka ba za mu bari A cutar da ke ba, ba za mu zauna mu sanya ido muna gani ana zaluntar ki ba. Ya isa yanzu kam, ba zai yiwu ba. Babba ma da ya ji labarin abin da ya faru, hankalinsa ya tashi, ya ce, "Ni fa sha'anin Zuhura ya fara bani tsoro. Dole za mu sama mata mafita, abin ya yi yawa, ba zan iya ɗauka ba." Da misalin 11 na rana, Zuhura ta shiga wata unguwa tallan 'yan kunnenta. Ta kai wani gida da yake sun saba suna ciniki, suna masaya, suna mata ciniki sosai, sun saya. Garin kuma hadiri ya taso ba kaɗan ba. Suka ce, "Haba Zuhura, ki zauna mana kan ruwa ya tare ki a hanya." Ta ce, "Ina, na bar yara a gida, ba na son su shiga ruwa su yi wasa, sauri nake yi zan koma gida." Suka ce, "To shi kenan." Ta tafi, ta fito kanta a ƙasa saboda saurin da take yi tana tafiya. Babba da yake tsaye a jikin motarsa ya hango fitowar Zuhura ya ce, "Oh, ni kuwa me Zuhura ta zo yi? Ko kuma dai kamace? Kai, kamace, don Zuhura na ta fi haka cika da kyau." Ita bata ma kula ba, ta ƙaraso tana ɗaga ido, suka haɗa ido, ta ce, "La Baffa, kai ne?" Sai ga wani yaro ya zo a guje ya ƙariso yana cewa, "Mai tallan 'yan kunne, mai tallan 'yan kunne, gashi kin manta a garin sauri 'yan kunnenki." Ta sa hannu ta karɓa ta yi godiya. Yaron ya juya ya tafi. Babba ya zuba mata ido, Zuhuransa ce ke tallan 'yan kunne? Ko kuwa bai ji daidai ba ne? Eh, lallai kam, mu je zuwa littafin ƙanin mijina, littafin Maman Shirin, don jin yadda za ta kasance. Labari kam yanzu aka soma. Ko dai mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya. Wannan kenan. To barkanmu da dawowa don ci gaba da labarin littafin ƙanin mijina, littafin Maman Shirin, wato Zahra'u Baba ya Ƙasim. A inda muka tafi hoto rabin lokaci dai kun san inda Zuhura ta fito ne, Baffa ya zuba mata idanu inda ta fito tallan ɗan kunne, bayan kuma ga hadiri ya taso. To mu je zuwa daga taskar ɗan Hamza. Babba ne ya zuba wa Zuhura idanu, ya dube ta sosai, ta yi baƙi, ta rame ba kaɗan ba. Ta fita daga hayyacinta lallai, daga gani tana cikin tashin hankali. Ita kuwa zuciyarta cike take da matsanancin bugu, tsoro da fargaba da tashin hankali sun dirar mata. Kada Baffa ya tsine mata. To yaya za ta yi? Ita kan ba za ta iya rayuwa da yunwa a gare ta ba, kuma ba za ta iya kashe aurenta ba, don ta san dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Ita tana matuƙar son Honey zai ɗinta, ko da ganye yake yafawa a jikinsa, to za ta rayu da 'ya'yanta da shi, don ta san illar rashin uwa ga rayuwar 'ya'ya. Kuma ta sani ba za ta iya in ce wa 'yan uwanta su taimake ta ba, saboda ba za su yi ba. Waye a cikinsu bai san halin da take ciki ba? Sai dai a ware gefe a yi ta zaginta, a zagi mijinta, a zage ta. Al'adar Bahaushe fa kenan a halin yanzu. To Allah ya kyauta. Iska mai tsananin ƙarfi ne ta fara kaɗawa, take tashi ba kaɗan kaɗan ba. Baffa ya ce, "Zuhura tawa ce take tallan ɗan kunne? Ko ban ji daidai ba ne? Shin ina mijin naki? A iya sani na ba haƙƙinki ba ne ki ciyar da kanki." Iskan ne ta ci gaba da kaɗawa da tsananin ƙarfi yayin da ta rufe su, haka yasa Zuhura ta sulale da gudu, ta gudu ta bar Baffa a tsaye. Ya buɗe idanunsa wadda suka cika da ƙasa yayin da ya ji ƙirjinsa ya masa nauyi, nishi ya fara masa da ƙyar da ƙyar. Take ya shiga mota babu shiri, sai da ya sanya kansa cikin steering mota. Abin tausayi, kanshi ne ya masa wani irin sarawa da ƙarfi, bai ankara ba ya ji idanunsa tamkar an watsa masa barkono a cikinsu. Abinka da babban mutum, domin Babba tsoho ne ya tasarwa 80, don dai jiki ne kawai na jin daɗi, ga kuma ilimin Islama wadda ya ratsa shi, shi yasa ba za ka iya gane hakan ba, domin koyaushe fes-fes yake da shi za ka gan shi. Ƙannen shi da yawa ma sun fi shi tsufa, ikon Allah kenan. Allah ka yaye wa wannan yarinyar abin da ke damunta. Na san Zuhura jarabta ce a gare ni. Allah ne ya jarabce ni da Zuhura. Allah na gode maka da ka sanya hakan a gare ni. Allah ka sanya ya zama mafi alkhairi a gare ni.
Da ita baki ɗaya. Allah ka kare mini ita daga dukkan wani hatsari. Allah, na san Zuhura ta ɓata mini. Allah, idan dan akan haka ka jarabce ta, Allah na yafe mata, ka dube ta da idon rahama. Iyaye kenan fa ƴan uwa, haba dan Allah. Ku duba fa ku gani, ku yi nazari duk abin da ta yi masa, amma gashi lokaci guda ya yafe mata. Wallahi ba mu da kamar iyaye a duniyan nan. Ya dai kamata ‘'ya'ya mu rinƙa tunani, kana kuma mu rinƙa danne son zuciyarmu, mu yi musu biyayya ko don dukkanin abin da ya dame ka, ya same ka ko yake damunka, iyayenka ya fi taɓawa. Kamar yadda na ji wani mawaƙi yana waƙa, yana bayani a cikin waƙarsa, inda yake cewa tushen aure iyaye su suke haɗawa, domin in yayi daɗi to su aka yi wa, in ko ya ɓaci to su ya fi taɓawa. Haƙiƙa wannan batu da Mudassir Ƙasim mawaƙi yake bayani haka zancen yake, domin iya damuwa Baffa ya shiga damuwa, ya jima a cikin motarsa har ma ruwan saman nan ya ɗauke bai sani ba, yana can duniyan tunanin Zuhura. Da ƙyar ya ja motarsa ya isa gida yana tunani akan halin da ya ga Zuhura. Ita kuwa Zuhura wacce tsoro da tarin nadama ya kama ta, gudu ta sa tana sallama ta ga Honi zai ya taso da fara'a ya ce, ya dai? Baby na, me yasa, me ya kama ki ne? Duk tsoro ya kama ki, kada dai ruwa ne ya taɓa min ke. Murmushi kawai ta yi ta shiga ta zauna a saman kujera. Ya dube ta, tabbas akwai abin da ya taɓa mishi zuhuransa. Baby na, yaya dai, me yake faruwa? Yaran nan suka dube ta, sannu da zuwa ummi, yauwa. Ya zubo mata shinkafa da mai da yaji, ta ce Honi zai sannu da gida. Har ka mana girki? Ya ce, ke dai bare. Ta ce na ƙoshi, sai dai an jima. Ta yi kwance sai an jima can ta tashi ta sake zuba, ta zuba musu idanu, tausayinsu kawai take ji, yayin da su ma haka suka zuba mata ido, tausayinta suke ji, zuciyarsu kowa na jin tausayin kowa. Can ƙasar zuciyar shi shi ma ya san ta yi yawo ta gaji, ya sa hannu ya dafa ta ya ce baby na menene? Ta yi raurau da idanunta kamar za ta yi kuka, sai kuma ta dake ta fasa saboda ba ta son yin kukan ɗin, gashi yaran nan suna kusa, hakan zai ɗaga musu hankali. Yaya dai, don Allah faɗa mini mana damuwarki. Sai kawai ta shagwaɓe, wai ita ta gaji ne. Ya dubi yaran ya ce, ummin mu ta gaji, ku zo mu yi mata tausa. Dukansu suka matso suna matsa mata jiki. To to hone je ya isa haka. Ta faɗi haka cikin sigar shagwaɓa daidai lokacin da ruwa ya goce ko kowa ya samu guri ya zauna, yayin da zuciyarsu ta yi kunci. Ta san a halin yanzu Baffa na cikin damuwa, ko babu komai, babu wanda ya san tana talla, shi kenan yanzu kowa zai ƙara ƙyamarta, za su tsane ta su ta kyararta. Ita kam za ta haƙura da su har sai ran da suke neme ta. Ta sani ita take son ƴan uwanta, su ba su son ta. Babba ya so ta, ita kuma ta kasa mishi abin da yake so. Dama ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk abin da babba ya hango, yaro ba zai hango shi ba ko da ya hau saman rimi. Duk sai ta ji haushi da tausayin mahaifinta, haushin kanta da tausayin mahaifinta sun kama ta. Anya ko ta kasance mai adalci a rayuwa? Abin da ta yi yayi daidai kuwa? To gare ku dai masu sauraro, amsan na tare da ku. Anya ta zama ‘ya ta gari kuwa kamar yadda ake faɗa? Anya kuwa ta biya haƙƙin mahaifinta babbanta wadda yake damuwa da ita? Ta sani tabbas dole babba zai zo mata gobe, dole ne ma da wuri ta bar gidan nan, ba za ta taɓa yadda su haɗa idanu da shi ba, tunda ya ji ‘yar shi da take ƙarƙashin igiyar aure ita take talla. Anya ta yi wa babba adalci kuwa a rayuwa? To wai ma ita ya za ta yi kenan a rayuwa? Dole ita ce ma ta sanya ta ta rufa wa kanta da mijinta asiri, domin hanyar kaɗai da za ta bi kenan. Sai kawai ta ji hawaye suna zubo mata. Sai da aka kammala ruwan nan ta fito ta yi alwala, ta yi sallar mangariba, ta jima a zaune tana addu'o'i, ta yi sallar isha'i, ta haɗa da shafa'i da wuturi, ta gyara yaranta, ta gyara musu wuri, ta yi musu addu'a. Haka kawai ta ji zuciyarta ta karye, ta zuba musu ido domin sun yi bacci. Tausayin su ya matuƙar kama ta, su ma tun suna yara menene babba bai tanada musu ba, komai na jin daɗi. Ita kuwa jina ta yaran a cikin gidan talauci da wahala da ƙangi. Ta rintsa idanunta ya zubo hawaye suka zubo mata. Oh Safwan, ka huta, ka huta da ka mutu a rayuwa wallahi. Ina ma ni ce na mutu na huta ma rayuwata. Kai, wannan rabon yaran rabo ne mai tsananin wahalan gaske. Ba so na Na ɓata wa Baffa rai ba. To yanzu ni fa uwa ce, idan aka yi mini irin abin da na yi wa mahaifina ba zan ji daɗi ba. Abin da na yi wa anya kuwa idan aka yi min zan ji daɗi? Anya kuwa na yi wa mahaifina adalci? Kai cona, kai cona, kai ina, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya zama min dole na nemi afuwan shi ko da zan samu sauyi a rayuwata, amma yanzu yana cikin zafi. Allah ka sanyaya mishi zuciyar shi kada ya sake tsanata fiye da da. Dan na san yanzu ni kam Baffa ya tsane ni a cikin 'ya'yan shi. Jita an dafa ta, ta juyo da sauri, sai kawai ta faɗo jikin shi ta fashe da matsanancin kuka, ta ce ta ci gaba da yin kukanta. Ya ce, "Baby na, yaya haka? Me ya faru? Na san kina da damuwa, kin ƙi ki faɗa min ne kawai. Zuhura, ba ni da kuɗi, ba ni da komai. Soyayyar da nake miki ita ce kaɗai nake take da tarin yawa. Ya zan yi? Ina miki tsantsar ƙauna mai yawa. Honey je, na yarda da ƙaunar da kake min, na yarda da ƙaunar mu. Don Allah kada ka ci amana ta. Ka riƙe ni da amana bil haƙƙi da gaskiya. Ka riƙe ni, ni da ‘'ya'yana. Kai ne uwarmu, kai ne ubanmu, kai ne bangon da za mu jingina a jikin shi mu ji daɗi. Honey je, duk lokacin da ka ci amana ta, ina ji a jikina duniya za ta min dariya. Na san a ranar tawa ta ƙare. Don Allah kada ka nuna mini halinku na maza da ake faɗa. Don Allah ka kula da ni." A halin yanzu kalaman Zuhura sun sanyaya masa jikin shi ba kaɗan ba, sun kuma karya mishi zuciya har ya ji ya kasa juran kalaman nan nata. Ya sanya hannunsa ya rufe mata baki ya ce, "Zuhura, ya isa, ki mini addu'a kuma ki ci gaba da haƙuri da ni, kin ji? Kullum addu'a ta Allah ya bani ikon da zan yi miki halacci da adalci. Honey je, duniya ta yi min baƙi ƙirin, anya rayuwata za ta inganta kamar ta kowa kuwa?" Haba Zuhura, wannan wani irin magana ne? Wata rana ai sai labari. Da safe Hajiya mai gidan da suke ciki ta aiko kiran Honey zai ya je. Ta ce tana tuni ne bayan biyan kuɗin haya da ya yi, kuma ga cikon wancan gida fa nata ne na marayu, ya yi ƙoƙari ya biya, idan kuma ba zai iya biya ba to ya tashi ya bata gidanta. Yana dawowa ya faɗa wa Zuhura halin da ake ciki. Dole ne ta fasa bankinta da take ajiya ta fito da kuɗi suka biya kuɗin hayan na ragowar ta ce su kama su je kasuwa su siyo kayan abinci kawai. Tana dawowa Honi zai ya zo mata da abinci ya ce, "Nazir shi ne ya zo ya ce wai mu je ni da ke, Baffa na kira." Yanda idanun Zuhura suka yi zuru-zuru ya sa shi kasala, bata ce komai ba ta dube shi, "Wai yaushe zaka wuce Garko ɗaurin aure?" Ya ce, "Jiya Suleiman suka wuce a motar shi. Zan je sai na ga ya ce wai dukkaninsu za su tafi, sai na ga bai dace na bi su ba." Ta ce, "Ni ma ina so na je bikin saboda duk ƴan uwanku babu mai kirkin Hajiya Batula. To ya za a yi?" Ta ce, "Gobe sai mu wuce da ƴan kuɗaɗen da ke hannuna." Ya ce, shi kenan. Da daddare Zuhura ta kasa bacci, anya an yi wa Babba adalci a ce Babba na kiranta ta ki zuwa, ta kyauta kuwa? Zuciyarta ne ta gargaɗe ta akan kar da ta je saboda zuwan nata haɗuwa da shi yana dab da babbar matsala da faruwar abubuwa da dama. Don haka sai ta yi amfani da shawarar da zuciyarta ta bata. Ai kuwa take da safe suka tattara suka wuce, dama yara a cikin hutu suke. Suna isa Garko, dama idan sun je akwai shashin mahaifinsa a can, kowa yana da ɗakinsa. Suka sauka aka karɓe su kamar yadda al'adar ƙauye take. Tun gurin biki ta buɗe sarƙoƙinta da atamfofi ta yi ciniki don kayan nan sun ƙare, ga kuma ribarta a hannu. Ko da aka gama biki ta ce, "Honi zai ka bar mu anan mu ɗan kwana biyu domin ina jin daɗin garin nan." Ya sani sarai akwai dalilin da yasa take gujewa gidansu, shi kuma baya son matsa mata, shi yasa dube ta yace, "Baby na kenan, kin san dai Baffa yana kiran ki kuma baki je ba, yana buƙatar ganin mu, kuma kin ce masa kina ce mini mu zauna ana. Kin ga Zuhura, ba zai yiwu ba, ba zan amince ba, dole ki zo mu je mu koma. Ba zan so ki rabu da iyayenki ba, ba zan so kuma a dalilina kina gudun su ba, ya zamana ki rabu da su ba, saboda ita rayuwa gaba ake dubawa. Ki tashi mu shirya mu bi Suleiman tunda motarsa ta isa, kin san ya sake mota."
Ko har yanzu ko.
Tsarin tabar tsarin tsoro ne ya bayyana a fuskanta. Ta ce, "Honey kullum mu kenan muna jingina jikinmu ana mana gori. Ka bar su su tafi domin akwai isasshen kuɗi a wurina, mu koma." Ya ce, "A gaban ‘yan uwana ya faɗa. A halin yanzu idan muka ƙi shiga za a ce ke ce fitinanniya. Don Allah ki tashi mu tafi." Ta ce, "Honey zai, ba zan ƙi bin ku ba.
Ka yi haƙuri ka je ka bi su kai da 'ya'yanka, ni dai ba a cikin ku ba, domin ni ne bare a cikin ku, ba zan shiga motar Suleiman ba. Ya zaro mata ido ya ce, to yanzu me kike nufi? Ta ce ba zan shiga ba. Ya dube ta ido tsakar kai ya ce, wai me yasa kike son haka ne? Me yasa kike min haka ne? Me yasa kike nuna min kina da kunnen ƙashi ne? Ko da yake inda sabo ya kamata na saba da halinki domin ba kya jin magana. Ta ce dakata Honije, kada ka taɓa, kada ka kuskura ka gaya min magana, kada ka ɓata mutuncinka akan, kada ka taɓa min mutuncina akan ƙaninka. To shikenan sai na zubar da mutuncina a cikin dangina. Honije, ka je mana. Sai yanzu nake ganowa wani abu a rayuwa. Idan ma zagina suka yi, ko kuma kai ma za ka yi, ko dukana za ka yi, kamar yadda ɗan uwanka ya saba yake dukana. A halin yanzu a cikin gidanku nake, ka min duk abin da za ka min da kuma duk abin da zuciyarka ta faɗa ma. Ta haɗa kayanta tsaf, ya karɓi jakar ya yi waje da ita, ya je sanya a motar Suleiman yana wani irin muzurai. Yana fita ya yi sallama da mutanen gidan, ta ce za ta shiga gidan maƙota ta karɓo kuɗinta, daga nan kuwa za ta wuce. Su kuma yara suka shiga motar Suleiman da su Honije, ita kuwa ta yi tafiyarta a motar haya yayin da zuciyarta take mata suya. Lallai ma Honije ya fifita ƙaninsa da ƴan uwansa a kanta, gashi ita kullum tana cikin wahala a kan shi. Ta ɓata da danginta, ta ɓata da ƴan uwanta, ta ɓata da mahaifinta, ta kasa yi wa mahaifinta biyayya. Lallai akwai babban kuskuren da ta tafka a rayuwa. Idan akwai babban kuskure, mafi yawan mata su suke tafka shi a rayuwa. A gaskiya jikinta yana bata anya nan gaba Honije ba zai iya cin amanar ta ba. Ta yanke shawaran za ta je gida, ko ma menene babba zai mata ya mata kawai. A halin yanzu tana ganin ko auren ya ce ta kashe to za ta iya kashewa faƙat ta huta ita ma da kuncin da take ciki. A gajiye ta isa gida, ta samu har ya yi wa yara wanka, gyara gida, ya sanya turaren wuta, ga gida ya yi fes-fes, suna kwance kan kujera suna kallon katun. Ta shigo da sauri ya ce, kin iso, sannu da zuwa bebi na. Ta basar kamar bata ji shi ba, tamkar ba da ita yake magana ba. Zuhura kenan yar kwalisa. Ba dai basarwa ba, ku ji maman Shirim da tsokana, wai Zuhura yar kwalisa. Ina kwalisan take anan? Oho. Ya bi ta da kallo, sannu bebi na da zuwa. Ya zuba mata ido yana limshe idanu. Oh, su Honije an ji jiki. An san yadda za a ja hankalin Zuhura. Sai kawai ta yi saurin sun koyar da idanunta, ya miƙe ya je ya dawo. Zo mu je ɗaki na cuɗa ki. Kin ga kwana biyun nan ba kya fita sosai. Idan kuwa kika yi wanka ma na ga baki fita, domin yanzu na ga duk kin fara baƙi. Ta share shi ta miƙe ta je ta yi wankanta da kanta. Ta ci shinkafa da wake da ya dafa, ta miƙe akan kujera. Maganar Honi zai ne ta ɓata ranta. Kasa taɓuka komai ta yi, lallai za ta je ga babba tun kafin Honi zai sanya mata hawan ruwa, domin tuntuni ƙanin mijinta ya sanya mata hawan jini kam. Kawai sai ta sa kuka saboda takaicin ganin Zuhura na kuka ne yasa yaran suka kewaye ta, duk sai suka fashe da kuka su ma. Kukan nasu ne ya tada hankalin Jafar, hankalinsa ya mummunan tashi ganin kukan Zuhura. Yaran shi ma na kuka, ita ma tana kuka. Sai ya dubi, to wai wani irin kuka ne ma Zuhura take yi? Kukan nan nata na nuni da cewa an yi matuƙar ɓata mata rai ne. Ya dubi yaran nan duk fuskan su jike da hawaye, zuciyar shi ta yi mishi zafi sosai. Cikin sanyin murya ce, bebi na, ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri, na san na ɓata miki. Rayuwa sai a hankali, ki yi haƙuri, na san na ɓata miki. Zuciyar shi ta yi mishi zafi sosai. Cikin sanyin murya ce, bebi na, dan Allah ki yi haƙuri, amma fa abin da nake gudu ɗaya ne, ba na so ‘'ya'yana su tsani ƙanina. Kin ga su fa mata ne, kuma shi kaɗai ne da ni, shi ne kaɗai ƙanina, ba ni da wani ƙane bayan shi, kuma duk duniya ‘'ya'yana ba su da ‘'yan uwan da suka fi ‘'ya'yan shi. Dan Allah ina so ki nutsu, ni ba zan iya taɓa, ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba. Na sani ne ma, ki haƙuri. Nasima ta sanya hannunta akan fuskan Zuhura ta goge mata hawaye ta ce, Abba, me yasa mu muka shiga motar Suleiman, Baba Suleiman, ba mu taho da Ummi ba? Shi fa baya son ummin mu, don haka mu ma ba mu son shi. Ji yayi kamar Nasima ta caka mishi wuka a zuciyar shi, zuba wa Zuhura ido tana faman zubar da hawaye, yace, Zuhura, ki shiru don girman Allah, ko ni na yi miki laifin nan, na nemi afuwa, ki haƙuri. Kina kuka, yaran nan suna kuka, so kike nema na yi kukan ne? Ko kuma so kike nema su tsane ni, su tsani ƙanina, So kike yara na su dinga zargi na? Dan Allah ki yi haƙuri. Kukanta ne ya daɗa daɗuwa da ta tuno wani lokaci wadda ya wuce, wadda Suleiman ya ɗaga labulen ɗakin ta yake faɗin, ke tabbatacciya, ba na hana ki kitso a gidan nan ba, shine kike yi? Gashi na tsinci gashi a cikin abinci na. Wallahi duk ran da kika ƙara ranki zai ɓaci, karuwa wacce ta reno ‘'ya'yanta. Suleiman, wai shin me na maka ne? Me na tsare maka ne a rayuwa kai matsa mini haka? Me na ci maka? Ya ce ubanki mai dogon gemun nan shi kika min. Ta ce ai ya fi naka uban, tunda shi har ya iya barin sunna. Ya ƙunduma mata ashar, ta sa kuka. Safwan ya ce ummi ki tashi ki yi shiru, na tsani Baba Suleiman, wallahi na tsane shi, ba na son shi har abada, kuma ba zan taɓa son shi ba saboda mugu ne. So nake na girma, wallahi sai na ɓaɓɓalla shi, babu ne babu shi tunda baya girmama min ku. Take kukanta ya tsaya babu shiri saboda ta san yaron nan yana da matuƙar halin riƙo. Ta yi kuskuren yin kuka a gaban yara kada su tsani Honi zai ba za ta ƙara ba. Tun daga kan Safwan ta ɗauki darussa. Ganin da ta yi shiru ne ya sanya Honi zai maraicewa shiga mata maganganu, yana nuna mata zallar soyayyarsa mai wuyar faɗuwa da kuma rubutawa, bare kuma baki ya fasalta. Honi zai bai tsaya ba sai da ya tabbatar ya mantar da Zuhura damuwar da take ciki a duniyan nan da duniyan gaba ɗaya. Bai bar ta da ɗigon baƙin ciki ba, ɗauke ta kawai ya ta kai ta bedroom ɗinsu. A nan suka kwana cikin farin ciki, suka jiƙa da soyayyarsu. Gari na wayewa, tun da safe ta tashi ta shirya, sun gama komai cikin farin ciki. Ta dama musu koko, Honi zai ya je siyo musu ƙosai, suka zauna suna ci suna hira. Sun kammala ya dubi Zuhura cikin kwalliya kamar matar ba matar talaka ba. Duk jikinta kamshi ne ta ko'ina, riga da siket ne na atamfa, jikin nan nata yayi matuƙar kyau, gashin kanta a kwance har baya ya sha gyara sosai, ga komai nata ya sha gyara da zaitun da apple. Ta dube shi ta ce, Honi je zan je gida wajen babba. Ya ce ai ya ce mu je ni da ke, don haka tare za mu je. Ta ce haka ne, na fi son na je ni kaɗai tukunna, daga bisani sai mu je tare. Ya zuba mata ido yana kallon ta, ya ce saboda me kika ce haka? Ta ce Honi je babu dalili, ka bari na je tukunna. Ce shikenan. Da yake Jafar ba shi da zafi kuma ba shi da burin da ya wuce ya ga ya faranta wa Zuhurin rai, sam baya son ya ɓata mata, ko Zuhura baya so yayi abin da zai so sa mata rai, sai kawai yayi wani abu, baya son sukuni ko kaɗan, dan gani yake da ya raba ta da duk wani jin daɗi na farin ciki to gara shi ya huta. Ta taɓe baki domin tana matuƙar son shi ita ma. Sai ya ce to shikenan, na amince. Honi zai zan je kasuwa na ɗan yi sayayya ko? Ya ce to ki kula da kanki, Allah ya sanya miki albarka. Ta yi murmushi ta miƙe tana haɗa wanke-wanke. Ya ce to shikenan, no baby na, tashi ki shirya ki tafi ki je ki dawo domin ki samu babba a gida kafin ya fita. Ni zan yi wanke-wanken, zan kula da gida. Ta ce okay baby na, ba damuwa. Yanzu kan dai na zama mijin, ka zama matar. Ya yi saurin cewa ni kuma to ya zan yi tunda na zama matan? Dukkaninsu suka fashe da dariya, ni ma ɗan Hamza har suka ban sha'awa kafin abin baƙin ciki ya zo na ƙanin miji. A halin yanzu dai Zuhura tana da jari sosai domin tana saro atamfofi har gida ana zuwa ana saya, tana kuma rufa musu asiri yadda ya kamata. Ta shirya ne cikin London Wax, doguwar riga ne, ɗinkin ɗin ya yi matuƙar amsanta. Ta shirya tsaf ta fito. Honin zai shi da yara suka raka ta har titi, sai da ta samu a daidaita sahu sannan suka juyo gida. Tana cikin a daidaita sahu ta ji tsoro da tarin fargaba, bakinta ɗauke da addu'o'i kala-kala har ta isa gida. Tana sauka ta biya shi ta shige cikin gidan. Mai gadin gidansu ya gaishe ta, ta shige gabanta sai faɗo hake yana ba da wani irin ras ras. Ganin motoci ne babu adadi a gidan yasa ta shige falon gaba ɗaya. Duk yawanci mutanen gidan ne suna nan a gidan. Ta yi sallama ta ce lafiya na ganku duka? Duk suka zuba mata ido suna kallon ta. Ta miƙe da hanzari, zuciyarta na raya mata abubuwa da dama. Ita kan bata san yadda aka yi ta yi nisa haka ba, ta dai kawai ganta a falon babba ne, ga su yaya Waziri da su Nura suna tallafe da babba, yayin da Abdallah yake bashi abinci a baki. Gabanta ne wani mugun faɗuwa ya faɗi saboda tsoron da ya kama ta. Shin Ba dai babbar rashin lafiya ne ya kama shi aka rasa shi, aka rasa mai faɗa mata ba. Lallai ta yadda ita bare ce a cikin ‘'yan uwanta a halin yanzu. Gashi duk sun taru babu ita, ta san lallai idan babba ya mutu ta shiga uku, sai sun yanka ta a gaban shi. Tana kuka, tana kuka, tana kuka mai tsanani, tana faɗin, ni kuma ni kam rayuwata ba ta da amfani, na shiga uku, yaya zan yi da rayuwata? Babba, don girman Allah ka yi haƙuri, na yi mafi girman kuskure a rayuwa. Na san ɓacin ran da na sa maka shi yake ɗawainiya da kai har zuwa wannan hali. Idan dai dan gani na da kai da talla ne ka shiga wannan hali, wallahi ba zan ƙara ba. Dama ina yi ne domin rufa wa kaina da ‘'ya'yana asiri. Ko yunwa za ta kashe ni babba, ba zan ƙara fita yawon talla ba, don na sani ganina da kai ne cikin ƙasƙanci da wannan hali yasa in ka shiga wannan hali. Oh ni Zuhura, ya zan yi da rayuwata? ‘Yan uwan gaba ɗaya suka zuba mata ido suna kallon ta. Talla kike yi Zuhura? Wani irin talla kuma? Cikin inuwar aure kike amma kike talle? Ta ce ya zan yi? Aure ibada ne. Rufe mana baki da Allah, in ji ya Nura. Mu za ki faɗa wa aure ibada ne? Tun kafin ki zo duniya muka san aure ibada ne. Ina kuma aka ce mata ta ciyar da kanta? Ki faɗa mana. Babba ya ɗaga hannu, duk suka mayar da hankalinsu kansa. Hawaye ne yake zubowa sharƙaf a fuskansa, yana son ya yi magana amma kuma muryar shi ta sarƙe, dole ya ja bakin shi ya shiru. Shigowar Dini ne ta sa duk suka fice. Ƙarfe nawa za a tafi? Jirgin ƙarfe 9 ne za mu tafi, ya kamata kuma a ce yanzu mun tashi. Duk suka miƙe tsaye, ta fita tsakar gida. ‘Yan uwanta kowa hararanta yake domin suna zargin so take takaicinta ya kashe musu ubansu. Abin da ya faru da babba bayan ya dawo gida cikin matsanancin damuwa ya kwanta, damuwa ne ta mishi yawa, ‘yar cikin shi tana talla, a ce shi dai matsayin sannan a ce ‘yar cikinsa tana talla, tallan ma wai na ɗan kunne bayan yana cikin sutura. Shin me yasa ya kasa haƙuri da halayyar Zuhura da wadda take so bayan ya san halinta tun tana ƙarama, tana da naci da kafiya? Yarinya ce mai kafiya, dan zai iya tuno lokacin da Zuhura bata isa yaye ba, bata isa a yaye ta ba ma ta daina shan mama, sakamako tana sha aka cire mahaifiyarta ta ƙwace nonon daga bakinta ta dake ta. Akan haka ita ma ta yi zuciya ta ki shan nonon har aka bar ta haka. Ita kuma kuka take yi sosai. Mahaifiyarta ta yi rarrashin duniyar nan domin ta sha nonon amma ta ƙi. Tun daga ranar bata ƙara shan nono ba, da haka ta yaye kanta. Kai bi ɗaya ce Zuhura tun tana yarinya. Aka ce gado ba karambani ba, taurin kai ta ɗauka, in ji Baffa. Allah sarki, har yanzu muna nan a littafin ƙanin mijina, littafin Maman Shirim, tare da ni na kuɗan Hamza. Abin da ke matuƙar damun shi shine dai a halin yanzu duk yadda ya so ya taimaka mata ba zai iya ba, sai wani abu ya taso ya gindaya ko kuma ya manta da abin da ya niya, ko kuma idan ya ganta sai ya rasa me amfanin idan ya mata wani abu tun da dai bata jin maganarsa. To ai duniya za ta zage shi. Damuwa dai ta mishi matuƙar yawa. Babba duk halin da Zuhura take ciki yana sane da Nazir, saboda Nazir ɗan leƙen asirinsa shi yake turawa ya je ya gano musu halin da take ciki, domin duk lokacin da ya je ya gano zai faɗa mishi. Ita kuma Zuhura bata san Nazir ɗan leƙen asirin Babba bane. Da gari ya waye yana tura Nazir gidan Zuhura ya kira ta, bai same ta ba. Ya yi ta aike ne gidan a rufe. Aka tambayi maƙota suka ce tafiya suka yi. Babba ya san ta kauce mishi ne saboda tsoron kada ya mata faɗa. Da kanshi ya je gidan bai same ta ba. Wannan abin ya sa ran shi ya ƙara ɓaci. Babu shiri ya sa aka mishi kiran manyan yaran shi, ya ce ko a yanzu na sani a matsayinku na ‘'ya'yana, menene amfaninku wadda har zan yi kuskure a rasa wadda zai taso daga cikinku ya faɗa min gaskiya? Na kauce hanya ku kasa nuna mini hanyar gaskiya saboda me? Menene zai sa ba za ku faɗa min gaskiya ba? Don ina mahaifinku? To ku faɗa mini inda aka ce babu faɗan gaskiya ko shawari tsakanin iyaye da ‘ya'ya. Yanzu hukuncin da na yanke wa Zuhura a cikin fushi da ɓacin rai, na yi kuskure, amma a rasa wadda zai nuna mini kuskure. Dini ne kaɗai wadda na tabbatar ƙaunar da yake wa Zuhura na gaskiya ce. Dini ya fi Jafar son Zuhura. Na san ƙaunar da Jafar yake mata ta jarabta ce da kuma rabon haihuwa. Yanzu abin da kuka yi kun min adalci kenan? Me ya amfanin ku? Me ya amfanin haihuwanku idan har ɗan da ka haifa ba zai yi hankali ya mallaki hankalin kanshi ba, zai tunatar da iyayen shi gaskiya ba? Haba dan Allah, ya za ku mini haka? Idan kuka yi min haka, kuka banzatar da ita kamar yadda na banzatar da ita, me ya amfanin ku?
Suka haɗa baki duka suka ce, babu yadda za mu iya ne, Baffa kai haƙuri, muna nuna damuwa sosai, illa ɗaya ce kai da kai furucin kace duk wanda ya nuna damuwar shi a kanta ko ya taimaka mata baka yafe ba. Wannan dalili ya sa muka yi shiru da bakinmu, ba dan ba za mu yi wani abu ba. Idan muka zagaya muka taimaka mata ko muka yi mata alheri, ka ce ko bayan idon ka baka yafe ba duk wanda ya taimaka mata ba, to ya za mu yi? Muna tsoron fushin Allah da fushinka a kanmu. Yarinyar nan babu irin so da ƙaunar da baka nuna mata ba, mu ma kuma mun nuna mata, amma wani ɓangare ta rufe idanunta ta nuna ita 'yar zamani ce, shi yasa mu ma kuma muka nuna muka ƙyale ta da Jafar ɗin, ta je ta ci soyayyan da take so. Mu kuma a halin yanzu za mu yi maka biyayya ne saboda furucin da kai. Sannan ita kuma Zuhura ba ta da kunya, yanzu za ta iya fuskantar mu ta faɗa mana magana, shi yasa ba za mu shiga sabgarta ba, saboda kai tsaye za ta gaya ma magana, ba ta da kunya, ko kuma za ta gaya maka gaskiya ba. Babba ya so ya yi magana, yaran cewa suke kun san halin da take ciki, sai maganar shi ta harɗe ya kasa magana, saboda dama yana da ciwon suga da hawan jini, kuma idan ya tashi haka take faruwa da shi. Haka suka ɗauke shi suka yi asibitin AKTH, kwanan shi 3 a can suka shirya tafiya da shi zuwa ƙasar Egypt, Ainasir, da kuma inda yake ganin likitansa kenan a can. To yau dai za su kai shi, yau kuma Allah ya kawo Zuhura, yanzu a bakinta suka ji tana talla, abin da ya doki zuciyoyinsu kenan. To ko ya za ta kaya? To ni da ɗan Hamza nake cewa sai ku biyo ni a cikin littafin ƙanin mijina don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa, na yi gaba, sai kun zo. Tana zaune a cikin falon su aka fito da Babba aka sa shi a mota, ta je har inda motan take ta kama hannun shi ta riƙe kam tana zubar da hawaye ta ce, Babba, Baba, na sani na ɓata maka, ka yafe mini, kana jina, ko da ba za ka iya magana ba, ka san halin da nake ciki, ka yi haƙuri ka yafe min Babba, don Allah kar ka mutu. Wallahi ina matuƙar son ka, ina ji a zuciyata ban kyauta maka ba, na rasa yadda zan yi da rayuwata ne. Idan ka mutu ya zan yi? Duk duniya bani da gatan da ya wuce kai sai Allah, shi kaɗai nake da shi, sai kuma kai, sai ‘'ya'yana da mijina waɗanda kuma ba ka son su. Babba ka yafe mini, ko zan ga buɗe a rayuwata. Babba zan zauna a gida, ba zan sake tafiya ba har sai ka min umarni da kanka. Ba zan sake fita talla ba, na maka alƙawari, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ya shafa kanta ya gyaɗa kai, ta ƙura mishi idanu, tana ji a zuciyarta ta rabu da shi kenan har abada, ba za ta ƙara ganin shi ba. Tana jin wata irin abu yana damunta, tana jin wata irin ta kasance mara gata, tana jin ta tamkar ina ma ciwon jikin nan, ciwon jikinsa ya dawo jikinta, ta mutu ta huta da wannan ƙuncin rayuwa. Gaba ɗaya aka fito domin yau babbar rakiya filin jirgin sama na Kano. Motar da Babba yake ciki ne ta fara tafiya, sannan ‘yan uwa suka shigo, kowa yana shiga, tana kallon duk yadda suka shige suka tada mota suka ta yi saurin fita daga gidan. Zuciyarta ta daina zubar da hawaye har abada, sai dai kuma idan Baffa ya dawo, in ba haka ba ba za ta ƙara dawowa gidan nan ba. Tana tsaye mai mashin ya zo, ta hau, ta ce kai ta airport. Zai buga mashin ɗin ta ji malam, ta ce, malam sauke ni. Ta sanya Dini ya ce, haba Zuhura, baki dace da hawa mashin ba, ba girman ki ba ne, kina da komai a rayuwa, don Allah ki daina, bai kyautu ba. Ta saukar mai mashin nan ya ja mashin shi ya tafi, suka yi cirko cirko ita da Dini suna kallon juna, idan ta cike da hawaye. Ya ce, zo mu tafi, je ki ja motar mu tafi. Murmushi ta ce, na gode, je ka ja motar ka. Ya ce, ba zan ja motan ba, ki ɗauki motan ki tafi da ita, babu wani abu, na gode, ka ja abinka kawai, kada na shafa maka baƙin jini cikin ‘yan uwa su tsane ka kai ma, domin yanzu na amince ni kaɗai ce bare, don Allah ka tafi abinka. Zuhura, babu inda zan tafi, ki zo mu tafi. Har abada ni da Zuhura, ni da ke ba zan taɓa manta da ke ba, ba zai yiwu ba, ba zan sake shiga motan ‘yan uwanku ba. Ya ji maganar har cikin ran shi, ya san kuma halinta ƙwarai da gaske. Ya ce, ‘yan uwana kenan, kina nufin ki ce ke ban da ke? Ta gyaɗa kai ta ce, ni bani da kowa a halin yanzu sai don Allah, sai Allah kaɗai shi yake sona. Ya zuba mata ido cikin tausayawa ce, yanzu kina nufin har da ni bana son ki? Idan ko kika ce har da ni, lallai kam ba zan ji daɗi ba. Ni ma idan na ce har da kai, na tabbata ban yi wa kaina adalci ba.
Idan na haɗa har da kai, sai dai a halin yanzu dole na zame kaina daga cikin ku. Idan lokacin yayi za mu yi zumunta, idan ba dama shi kenan. Ki min alƙawari. Ta ce, alƙawarin me zan maka? Ya ce, kar ki sanya ni a sahun maƙiyanki. Na sani ƙwarai kuwa Zuhura, ke matar aure ce, amma soyayyarki da take raina tana da matuƙar yawa. Ina son ki, ina matuƙar ƙaunar mijinki, ina son ƴaƴanki. Wallahi Zuhura, ni kaɗai na san yadda nake fama da damuwa akan damuwanki. Ina fama da damuwa. Na sha nema ma Jafar aiki, abin ya ci tura. Duk lokacin da na yi ƙoƙarin nema masa aiki, amma abin ya gagara. Ita rayuwa ta gaji haka. Ina so ku dage da addu'a ke da mijinki. Don Allah Zuhuriya, banda wasa. Ya faɗi haka yana kallonta, kallon da ya daki zuciyarta, ta ji zuciyarta na bugawa, abubuwa da dama suka shigo ranta. Take ƙwalla ya ci gaba da zubowa daga idanunta. Na gode yaya Dini na. Zuciyarta ne ta harba da ƙarfi. Ya ce, ki rinƙa zuwa kina ɗaukan abubuwan da ya kamata, haka kuma ki rinƙa azumin taɗawwa'i, kin ji my lovely sister? Gyaɗa kai ta daidai lokacin da mai adaidaita sahu ya iso, ta tsaye da shi, ta ce ya kai ta airport. Ya faɗa mata kuɗin. Dini ne ya ɗora mata rafar kuɗi wadda ni kaina ɗan Hamza ban san adadin yawansu ba. Ki karɓi kuɗin nan ki riƙe su, za su miki amfani. Ta ce, ka bar shi, ina da kuɗi a hannuna, domin ba zan karɓi kuɗin kyauta daga duk wanda ya kasance ɗan uwana na jini ba. Yanzu kina nufi har da ni abin ya shafe ni? Ni ne fa dininki. Sun koyar da kai ta yi ƙasa. Mai a daidaita sahu ya ja suka tafi. Minti 5 da isansu su Baffa suka wuce cikin jirgi, sai da suka ga tashinsu sannan suka rungumo gayyarsu suka dawo gida. Daga mai cewa jibi zai bi su, sai mai cewa nan da sati ɗaya zan bi su, yayin da su Hajiya suke cewa su kuma gobe za su wuce. Zuhura ne ta ji zuciyarta tana mata wani irin yanayi, ina ma ita ma mai kuɗi ce, lallai da babu abin da zai sa ba za ta ɗauki nauyin Baffa har ya je ya dawo ba, saboda ba ta da kuɗi ne, da kuma tana da shi za ta bi su, inda kuɗin ma da ta bi su can ɗin kawai. Ta yi sallama da su tana ƙoƙarin juyawa. Sumayya ce ta ce, ki shigo mu tafi mana. A'a, ina sauri ne, ku je kawai. Saboda me? Babu komai, ku je abinku, daga nan kasuwa zan wuce. Ba sai na je na ajiye ki ba? Dan Allah ki zo mu tafi, ki hau mota. Wallahi shiga motar haya ba naki ba ne, ba girman ki ba ne Zuhura. Murmushi kawai ta yi ta ce, na gode, ku je abinku. Safiya ce cikin faɗa ta ce, da Allah ku rabu da ita man, kada ta shigo sai me? Ana cewa wani ki shigo tana wani basarwa, kuɗin ne da ita, ku bar ta mana. Sai Allah sarki, idan ma ba ni da kuɗi, na tafi a ƙasa ko na tafi a sama, wannan bai dame ki ba. Dukan ku ba ku kuka kawo ni nan ba, kuma gani na kawai kuka yi. Don haka ku shiga motar ku ku tafi. Ni dai na kasance bare a cikin ku, don haka babu abin da za ku gwada min. Ba ni da ƴan uwa ko ɗan uwa a cikin ku, sai ku yi haƙuri. Zuhura dai ta daina raɓar ku, ta daina shiga cikin ku har abada, sai ku yi gaba abin ku. Ta fashe da matsanancin kuka, wani baƙin ciki ne da ya kama zuciyarta, ta ƙyale su. Ta ɗan yi tafiya mai nisa sannan ta samu a daidaita sahu ta hau. Ta ce tasha zai kai ta. A'a, idan ka samu fasinja fa za ka ɗauki abinka, ba matsala. Ya ce to shikenan mu je. Sun kaso matafiya suka ɗauki wata mace, daga ganinta irin matan alhaza wannan ne, saboda turaren da ke jikinta kaɗai kuɗin shi ma ya fi 10,000. Irin turaren nan ne wadda da Zuhura take fatali da su lokacin da take gida. Kowa idan ya ji ƙamshin sai ya daki zuciyarsa, amma yanzu sai dai ta ji a jikin wasu. Allah sarki, matan tana da fara'a ba kaɗan ba. Ta ce sannu, suka gaisa a mutunce. Daga gaisuwar Zuhura bata sake ce mata komai ba, saboda daga ganin matan ba ƙaramar attajira ba ce. Ta ɗan zo ta kalli Zuhura ta ce, Najeriya ƙasar nan zafi ta mata yawa, wallahi ba zan iya zama a Najeriya ba. Ki dubi zaman da na yi kwata-kwata ban fi wata ba, amma duk na yi baƙi na fita hayyace na. Zuhura ta ce Allah sarki. Ba tare da mata dubi matan ba, kallo ɗaya da ta yi mata kawai ta san lallai naira ya zauna a jikinta, ba za ta kuma iya zama a Najeriya ba. Tabbas haka zancen yake. Haka zancen yake. Matan ta ce da ɗan adaidaita sahun nan, dan Allah za ka shigar da ni cikin lungun har can cikin lungu ba? Ya ce kuma ai na ɗauko wata daban. Sai ta dubi Zuhura ta ce, dan Allah ƙawata ki taimaka. Ta ce babu komai, ka kai ta mana. Matar tana da yawan magana, duk abin da za ta ce to Zuhura kam sai dai ta ce mm ko mm. Kai har ma sai da ta gaji da Wasu maƙotanta ma suka shiga tambayar har sai da ta gaji da amsa mata. Daga nan ne ta fahimci ba ta son maganan ɗin, ta yi murmushi kawai. Haka dole ita ma matan ta ja bakinta ta kulle har suka isa inda za su isa. Ya tafi wani tafkekin gida ne ta sauka, ta biya shi kuɗin nan ta juya suka shiga. Sun yi tafiya mai nisa, sai da suka sauke matan nan suka yi nisa suna tafiya. Zuhura ta juya sai ta ga matar ta bar wata leda Viva da ta shigo da ita, kamar za ta sanar da mai adaidaita sahun, sai ta ji zuciyarta ta ce ki ɗauka tun da kin ga gidansu ki kai mata, in abu mai muhimmanci ne zai iya yiwuwa ma ki mayar mata. Saboda haka duk sai da ta sauka da ledar ɗin a ƙofar gida, sai ta ga Honi je shi da Suleiman ƙaninsa, sai ta ji haushi sosai, don ita da ta gan shi ba ta jin daɗi, gara ta ga mutuwarta, don ta san ba alheri ba ne ganin shi. Ta shiga ta ajiye ledar, ta watsa ruwa ta kwanta. Damuwa ne ta mata yawa. Cikin ikon Allah bacci ya ɗauke ta. Bayan azahar ta tashi ta tarar gidan fes kamar mai ya shiryu ya gyara, yaran ma ya shirya su sun wuce islamiyya, shi ma Honi je ya fice abinsa. Sai alwala ta yi sallah, ta ci abincinta ta huta. Ya dube ta ta yi sallama, ya ce yawwa barkanki dai. Ta ce Allah sarki. Ta ci abinci. Wasu makota suka shigo tambayar ta atamfofi ko an kawo na anko, suna so ku turmi 20, amma kuɗin 10 ne za su bata, in suka kawo ta kawo za su bata cikon 10. Ta ce ba matsala za ta kawo, ita dai kada su yi mata wasa ne da kuɗi. Suka ce ba za su yi ba. Ta ƙirga kuɗi yadin ɗin da ya bata, ta gani ₦20,000 dini ya bata, 20,000 har da biyu. Ta ce Allah ya ka musu albarka. Duk da magariba ta shigo gidan, yara suna alwala, ta shirya ita ma ta fita zuwa masallaci, shi ma haka ita ma ta yi sallah ta bi jam'i a gida. A babban faranti suka zuba abincinsu, tuwon shinkafa miyar kuɓewa suka ci. Da daddare ya shigo ya samu suna zaune tsakar gida sun shimfiɗa taburma, yayin da Nasima ke yin sallah. Yana shigowa yaran suka kawo kan suka da gurin shi, suka ci gaba da kallon Nasima da ke ci gaba da abin da yake, ya san laifi ta yi. Zuhura ta ce to honi je mu je mu ci abinci. Duk yaran nan sun wanke hannu suka zauna. Ya ce to mai yin sallah fa? Ta ce a a a laifi ta yi, ba yanzu za ta ƙare sallan nan nata ba, sallan yana da yawa. Ya dube ta daidai lokacin da ta yi sallama, ya ce yanzu raka'a nawa kika yi? Ta ce raka'a 24 kenan baba. Ya ce a'a to yi haƙuri, ya isa haka, a bar ta haka bebe na. A'a ba za a bar ta haka ba, to a bari in ta ci abinci ta ci gaba. Ta ɗan bata fuska, ya ce shikenan. To me ta yi ne haka bebe na? Ce wallahi ba ta mai da hankali akan karatu, wancan karo na uku ta zo aka mata kyauta akan tsafta, abin mamaki kuma yanzu na 20 ta zo, kuma wallahi shegen wasa ne da ita. Na uku ma bata yi ƙoƙari ba bare 20. Murmushi ya ce to a yi haƙuri dai. Aka bata plate ɗin abincinta aka zuba mata suka so mace. Nasima ta yi shiru, ta kasa cin abinci saboda an ware ta ita kaɗai. Su ko babu wanda ya dube ta, suka ci abincinsu har suka kammala. Jafar ya ce ki ci abincin mana. Ta ce na ƙoshi. Zuhura ta ce oya maza ɗauka ki cinye, in kika cinye ki tashi ki ci gaba da sallah, raka'a 100 zaki. Babban magana. Ta tashi ta wanke hannu ta ce dan Allah ummi ki yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Ta juyo gurin Jafar ta ce dan Allah, dan Allah abba ka ba wa ummi haƙuri, kai haƙuri. Zuhura bata san lokacin da dariya ya kama ta ba. Allah kunnen ki baya ji, sai na zauna wata rana akan kikin ji nauyi na. Yace tabbe, dan Allah yi haƙuri, in kika zauna akan ta kan kashe ta zaki ai. Cikin shagwaba ta ce honi je. Cikin shagwaba da ɓacin rai ta ce haba honi je, ka daina ce min baby a gaban yaran nan mana. Allah sarki. Shi ma cikin nasa salon shagwaban da kwaikwayo ya ce ni ma ba honi je kike ce min a gaban kowa ba, ta babba honi je yake ce min. Yana faɗan hakan damuwa ta bayyana a fuskarta. Daidai lokacin da aka kawo wuta, yaran nan suka shigo falo da gudu wai za su ƙarasa kallon kaset ɗin da suke kallo. Ta ce honi je, na ɓoye maka maganar gaskiya, babba ya gani ina tallan yan kunne ne. Ta faɗa mishi duk yadda suka yi. Daga ƙarshe ta ɗora masa da cewa wannan baƙin ciki ne ya saka babba jinin shi ya hau, a halin yanzu sun wuce da shi Egypt. Ta jinjina kai ta ci gaba da cewa honi je, lokaci yayi da zaka tsaya da ƙafarka, zan nemi na kaina, amma cikin gidan aure na na daina yawon talla, kai ma yanzu ka nemi abin yi, domin Allah ya ce tashi in taimake ka, babu kuma maraya sai rago. Daidai nan Ramlat ta fito tana kuka, wai yaya ya dake ta. Tace oh Nasima, dama baki gama sallar ki ba Ku kashe kallon nan, ku yi sallar isha'i. Da yake Zuhura na da zafi, bata iya duka ba, idan ta daki yaro to sai ta ji mishi ciwo. Shi yasa ma ta zaɓi idan yaro ya yi laifi ta sa shi sallah ko kuma ta saka shi wani abu raka'a 50 ko kuma 100, ko kuma in sun tashi cin abinci ta ware shi shi kaɗai, sai wanda ya laifi a bashi plate ɗin shi na daban. Sai ka ga yaro jikin shi duk ya yi sanyi, ya kasa cin abinci, gobe sai ya ji tsoron yin laifin. Shi kuma hakan yake son yaron nan ya yi ta yin sallah. In ta sa shi ya ta yin sallah, yana sa ran juriya, sannan zai iya ibada kowace iri ce. Dalili kenan da yasa take yawan sa yaran nan sallah. A ran shi kuma duk lokacin da ta sa yaran nan sallah yakan ji daɗi, yakan jin daɗi don ba za ta rinƙa ba shi wahala ba. La Ummi, sun yi miki ɓari, zo ki ga abin da ya zubo. Da sauri ta fito, dollars ne suka zubo a cikin ledan nan. Daga ita har Jafar suka zaro ido waje. Baki na rawa ya ce, "Zuhura, wannan kuɗin fa?" Ta dubi yaran ta ce, "Ku je ku yi sallah." Ita kuma sai ta soma mai da kuɗin nan cikin leda, tana ba shi labari yadda aka yi haɗuwarsu da wannan baƙuwar matan. Ya ce, "La, dan Allah maza kai je kai sallah, mu je mu kai mata kuɗin su, domin yanzu duk inda take hankalinta yana tashe." Ta ce to. Suka yi sallah, suka shirya, suka yi wa yaran, suka sa wa yaran nan kallo, suka fice. Su kuma suka ce za su je unguwa su dawo. Yaran nan suka ce a dawo lafiya. Suka hau mota suka tafi. Suna isa suka soma tafiya a ƙasa har suka iso bakin gate ɗin gidan. Ta ce, "Hone je ka tsaya na shiga, kuma gashi ban san sunanta ba." Ya ce, "Kamanninta za ki faɗa." Hakan ko aka yi. Tana shiga gidan suka gaisa da wata mata. Ta ce, "Na zo neman wata ne." Sai matar ta fito daga wani falo da sauri. "La, ga ta nan ma." Zuhura ta faɗi haka. Hajiya ta ce, "La zaki Ladi zaki ce." Ta dubi Hajiya Ladi ta ce, "Sannunku, sannu, kuma kika gane ni?" Ta ce, "Na gane ki, waccan matar da muka haɗu a daidaita sahu da ke mana. Eh, dama kin manta da ledar ki ne, sai kuma na tafi gida da ita, na ce to bari na kawo miki. Ɗazun yara ne suka zubo da ledan, sai na ga ashe kuɗi ne. Na san yanzu hankalinki a tashe ki, shi yasa na ce to bari dai na kawo miki da wuri. Kai, amma na gode, sannu da zuwa, shigo daga ciki ma." Zuhura ta ɗan shigo ta zauna tana kallon Hajiya Ladi. Ta kawo mata ruwa da lemu. Ta je ta karɓo kuɗin, ta kawo mata, "Ƙirga ki gani." Ta ce, "Haba, wani ƙirgawa?" Ladi ta ce, "Haba, ai wallahi samun kamar ki mai matuƙar wahala ne. Na gode. Kuɗin nan ko da kin ɗauka ban da damuwa. Bare kuma wajen kin damin da kuɗi na ki sai na irga." ‘Yan gida suka cika, aka yi wa Zuhura godiya. Wasu kallonta suke saboda gani suke bata san yawan kuɗin ba, ko kuma ma bata san ma yadda za ta yi ta kashe kuɗin ba ne. Hajiya Ladi ta rako ta wajen Honi je ta ce, "Baki faɗa mini sunanki ba." Zuhura ta ce, "Sunana Mrs. Bashir Jafar." Ta ce, "To na gode, baki bani adireshin gidanki ba saboda zan yi miki godiya, saboda China zan wuce." Cap ɗijan, kuɗina ne da na manta su a can, har mun haƙura mun je can da ƙungiyar a daidaita sahu, mun sayi a daidaita, an yi mana cigiya a gidan rediyo. Mun gode sosai. Jafar ya ce, "Babu komai, sai an jima." Daga nan suka dawo gida. Washe gari kuwa Zuhura ta fita ta je ta saro atamfofinta da sauran kayayyakin sayarwanta ta dawo gida. Wannan kenan. Haka zalika kuma a nan na kawo ƙarshen littafin Ƙanin Mijina, littafi na shida. Abin nufi zan huta a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafin Ƙanin Mijina na bakwai, don jin yadda za ta kasance. Sai ku nema ku sha labari. Kada ku manta, na shidan da na bakwai ɗin tare suka fito gare ku. Ku nema kawai ku sha labari. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. To, ku huta, sai mun haɗu a na bakwai ɗin.